Jama'a, muna nan dai akan bayanin matsalolin ma'aurata wanda jinnu ke haddasa shi. A baya can mun yi magana cewa akwai wanda suke fama da shi, akwai na sihiru, wanda idan sun zo ɗaya ɓangaren za ka ga cewa suna da lafiya, ɗaya ɓangaren ba su da lafiya. Wa iyazu billahi, Allah ya sawaƙe, Allah kuma ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Sannan kuma akwai wanda yake daga ƙwaƙwalwa ne, mutum ne ke sa wa kanshi, ma'ana yakan cire wa kansa shauƙinta ya dinga hange-hange, ko kuma idan ya yo sabo sai ka ga cewa, ko idan ya yi amarya an badda an manta da uwar gidan, to sha'awa ba za ta zo ba. Alal misali, yanzu idan ka siyo sabuwar mota, idan kana da tsohuwar mota sai ka ga kana shauƙin wannan sabuwar motan. Saboda me? Saboda wai sabontakanta. To idan ba mu sani ba, da sannu ita ma za ta zama tsohuwa. Wannan ba hujja ba ce da zai sa cewa ka sanya mata tsana. Da muka ce ana sanya wa kai, ma'ana mutum ya sanya mata tsana saboda wasu abubuwa, kuma ka ji tsoron Allah, ka sani fa a hannunka ta tsufa ita wannan. Wata kuma amarya ce ha kawai sai ka ga cewa ya samu matsala, matsala irin haka. Mafi aksari su kuma akan samu matsaloli irin na sihiru da ake yin surkulle, waɗanda ake zuwa a binne ko a haɗa da makulli a rufe, ran da baya girkinta ta sa. To su kuma masu irin wannan ɗabi'a su ji tsoron Allah su daina, ba abu ne mai kyau ba, ba abu ne mai kyau ba, mu ji tsoron Allah. Sannan na biyu, akwai wanda yake sihiru wani ne zai yi mata, ko da yake ko kun haɗa nema da shi sai ya ce to bari ya je ya yi sihiri, idan mijinta ya zo ba zai iya tara da ita, kaga dole zai sake ta. Akwai haka. To idan mace tana fama da wannan, akwai mafarkai da za ta ringa yawan yi akai-akai, inda za a fahimci na jinnu ne ko sihiru ne. Za ta dinga yawan mafarkai ana binta, ko kuma an ɗora mata abu mai nauyi, nauyi da ba za ta iya ɗagawa ba, sai ta ji kamar dannau. Shi ma duk da abu ne mai zaman kanshi, amma akwai nauyi idan na sihiru ne, ana iya fahimtar shi ta wannan sigar. Ko da yaushe in ta kwanta za ta yi mafarkin abu mai nauyi. To mafi aksari da sigar da suke haɗa irin wannan haka, ko namiji ne idan ya zo ɓangarenta gaba ɗaya zai ji jikinsa nauyi. Farko zai fara da ciwon jiki da gaba ɗaya da rashin sha'awa da kuma ya zamto cewa ba farin ciki tattare da shi. To idan har akwai wannan nauyin a jiki da kasala wacce take ta wuce oba, to gaskiya kai tsaye a je a yi maganin sihiru, insha Allahu rabbi za a dace. Sannan na biyu na jinnu kuma akwai mugayen mafarkai idan ashik ne yana yawan saduwa da ita, to shi kuma mijinta ba zai iya tarawa da ita ba, wa iyazu billah. Ko kuma wata ma idan an samu ciki ba zai zauna ba, sai kaga tana yawan bleeding ko kuma bari da sauransu, al'adan kanta ta zo ta rikici, a rasa me ke damunta. To idan har akwai wannan, to kai tsaye a yi maganin sihiru insha Allahu. Kamar yadda muka yi magana, mun ce za mu ba da fa'ida akan ga masu idan sihiru ne. To farko idan har na sihiru ne, rashin iya biyan buƙatan, mijinki bai iya biya miki buƙata idan ya je ɗaya ɓangaren, to farko idan kina tunanin cewa sihiru ne ko kin ji wasu alamomi da muka yi bayani, to ga abin da za ki kai tsaye. A nemo ganyen magarya. Ganyen magarya, idan aka samu ganyen magarya sai a yi ruƙa a cikinsa, a karanta ayatu ibtalu sihir a ciki. Idan aka karanta waɗannan ayoyi a cikinsa, sai a samu akwai hayaƙi da ake na gaba na kwana 7, za a dinga durƙuso, shi ma namijin zai yi, insha Allahu rabbi za a samu lafiya. Sannan kuma za a iya wanka da wannan.